Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je Amurka da Iran sun amince da komawa tattaunawa domin kawo ƙarshen yaƙi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Amurka da Iran sun mayar da martani ga wata shawarar sasanci da Pakistan da Qatar suka gabatar domin kawo ƙarshen rikici da ke tsakaninsu, inda rahotanni suka ce ɓangarorin biyu sun amince da amfani da tattaunawa da diplomasiya domin dakatar da faɗan. Kamfanin dillancin labaran Anadolu ya rawaito cewa shirin ya haɗa da komawa yanayi da ake ciki kafin sabon barkewar yaki ta 17 da suka gabata da kuma dawowa teburin tattaunawa. Majiyoyin sun ce an dakatar da hare-haren da Amurka da Iran ke kai wa juna tsawon kwanaki 2 bayan wata tawagar diplomasiyan Oman ta kai ziyara Tehran. Rahotannin kafofin yaɗa labaran Amurka sun nuna cewa Donald Trump ya sake shawarar dakatar da kai harin soja a kan Iran a yanzu, yayin da Iran ta ce ta dakatar da kai hare-hare saboda manufarta na kasance mayar da martani ne kawai. Pakistan da Qatar na ci gaba da kara yunkurin sasanci, inda suka bayyana dakatar da hare-haren a matsayin matakin ƙarfafa gwiwa wajen neman zaman lafiya. Kakakin rundunar sojin Iran ta ce Tehran ta dakatar da hare-hare da take kaiwa yankin bayan Amurka ta daina kai hare-hare kwana 2 da suka gabata. Kakakin ta jaddada cewa Iran na kallon hare-haren da ta kaiwa a matsayin ramuwar gayya ne kawai. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.